Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu, alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم نور كتاب قلبي واشرح لي صدري وطلق لساني واستعمل به جسدي بحولك وقوتك ولا حول ولا قوة إلا بك رب العالمين. Kuma a gurguje dai za mu kawo muku wani taƙaitaccen wato sirri ne, wato asiri kenan insha Allahu. Da wannan asiri in Allah ya so ya yarda, wannan asiri ne na firraƙu, wanda kuma mutane da yawa suna yawan tambayar mu akan wannan firraƙu. To mun samu wata firraƙu wato insha Allahu cikin gaggawa da yardar Ubangiji insha Allahu mutum za su rabu da yardar Ubangiji insha Allahu. Ma'ana ko kana da wata yarinya ne kuma akwai wanda kuke abu nan da shi, ko kuma kana ga za a yaudare ka, wato ma'ana a gidansu kun jima da yarinya, to sai ka ga wanda ya fito wai in ya fi ka wani ko kuɗi ko wani abu, sai ka ga ana nema wato a hana ka ita. To gaskiya za ka iya yin wannan. Eh, daɗi da ƙari kuma har yanzu sai ka ga yarinya kuna soyayya da ita sosai 100%. To amma kuma kawai daga ta ga wani sai ta juya ma baya. Ko kuma kana da wata ƙanwa tana soyayya da wani, kuma wannan ba mutumin kirki ba ne ba. Ko kuma ana so a raba wani da wani sabida ko abokanai wanda na banza ne, ba wai na kirki ba ne ba. To gaskiya za a iya raba su. Eh, za a iya raba su. Dalili kuwa sabida shi duk wani aboki in dai ba wai abokin mu'amala ba ne na arziki ba, to gaskiya akwai matsala. Sabida yaronka zai iya lalacewa ko yarinyarki za ta iya lalacewa. To ka ga duk wannan ba wai abu ba ne wanda za a bar shi ba, sabida kai nauyi ne Allah ya ɗora ma a kanka. Ma'ana iyaye, ƴaƴaye da kuma iyalanka gabaki ɗaya. Eh, to gaskiya za a iya yin wannan. To yadda ake yin wannan ɗin gaskiya ana samun ƙwayayen nan kamar yadda kuka gani, za ku iya lissafa su ga su nan. Eh, ana samun su, za a rubuta suna, munjaye ga su nan, da munjaye da sadi duka za a bubbuɗa su, za a sa sunan wanda ake so a raba ɗin. Sunan wanda ake so a raba za a sa shi a ƙasi. Eh, na san kuma a sama ko kuma nata a sama da yardar Ubangiji. To lokaci dai ba zai bar mu ba, za a iya tuntuɓar mu.